Da kuke gani ɗan shekara Abdulbasir, ɗan shekara 18, yana zaune a mararrabar Kankara da ke ƙaramar hukumar Malumfashi, kuma shi ne wanda ya shirya wannan aiki. Ya ɗauki yarinya 'yar shekara 4 ya kai ta wani kango inda ya ɓoye ta, sannan ya ɗau waya ya buga wa uban yarinyar nan cewa ko dai ya ba shi kuɗin fansa ko kuma yarinyar nan za ta ɓata, ya rasa ta gabaki ɗaya. Abdulbasir, ya sunanka?
Abubakar Abdulbasir.
Shekararka nawa?
Zan da yi 14 zuwa 15.
Amma a bincike an ce shekararka 18. A ina kake da zama?
Marabar Kankara.
Mararrabar Kankara. Me ya faru?
Na farko dai kuɗi ake bi na ₦10,000 na wata hula haka ƙube. Shi ne he ni kuma domin Allah ina sana'ar ɗinki ne, kamar ɗinkin hannu haka ko keken ɗinki.
Ba ruwanmu da abin da ka yi faru, me ya faru akan maganar da ya kawo ka nan? Ita nake tambaya ka.
Shi ne da na ɗauki wannan yarinyar na ce a bada Halimatu.
Wace ce ka ɗauka?
Shi ne da yake.
Me ya alaƙar ka da ita?
Kamar dai ƙanwata haka take.
Ya kaman ƙanwa?
Babanta kawuna ne.
Ya suke da babanka?
Mamata abokiyar wasan abokin mamata ne.
To, ka san ta ka ɗauke ta.
Shi ne na ce a ban He na ce a ban 70,000.
Ɗan yi gaba. Eh.
Da na kira he na Nan bayan gari ne dai, ban hita da ita gari ba haka.
Ina ka kai yarinyar? A ina ka ɓoye ta?
Ba inda na ɓoye ta wallahi.
An ce cikin wani kango ka kai ta.
A kusa daidai da wani gidan wata mata ne haka.
To.
Gaskiya ban shiga kango da ita ba.
To sai kai yaya?
Shi ne Da na kira na ce a kawo 70,000 a anshi Halimatu.
Wa ka kirawo?
Ba baban yarinyar ba ne ya ɗauki wai.
Waye?
Wani bawan Allah ne, Jamilu. Shi ne ya ɗauki wai. Shi ne ya ce a kawo 70,000 a anshi Halimatu. Shi ne da na yanke wannan waya. Shi ne he ni tunani tsakani ga Allah wannan ba rayuwa ba ce mai kyau. Dan ɗan musulmi a ce ya shiga irin wannan hali. Ina neman alfarma a yi mun haƙuri.
Ai maka me? Ka ɗauki yarinya saboda ana banka 10,000 ka ce.
Allah bai he da ne tunani na ga wannan ba rayuwa ba ce mai kyau, ɗan ɗan musulmi ya shiga wannan hali.
Saboda yanzu 'yan sanda sun kama ka shine kake maraicewa?
Ba wai 'yan sanda Ni na kawo babana aka kama ni kuma he na tako na zo da kaina.
Aka kama ka? Oh, za guduwa kai.
A ban gudu ba.
Ka gudu mana sai da aka kama babanka.
Sai da na dawo gida irin da daddare haka da safe mamata ta ce min na san inda babana yake, shine aka ce yana wajen 'yan sanda, shine he na tako na zo Malumfashi.
To yanzu abin
Me yasa aka kama baban naka?
Yanzu kai abin da kai ɗin nan kana ganin cewa ka kyauta?
Tsakani ga Allah ban kyauta ba yallaɓai.
Ka san Ka san laifin sata da garkuwa da mutum?
Tsakani ga Allah ban sani ba.
Ya baka sani ba? Kuma ka aikata. To mun gode, ka je ka zauna. Ina Nasibi? Zo mana. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ƙara yin nasara lokacin da ta kama wannan matashi da kuke gani a mai suna Nasibi Iliyasu, shekararsa 22, yana zaune a ƙauyen Gwarai da ke ƙaramar hukumar Kaita. Abin da ya faru shine Nasibi ranar 29 ga wata da ya wuce na Januwari na wannan shekara ta 2022 ya je sun haɗu da wani bawan Allah ana ce masa Muhammad Gali Mustapha a kasuwar Ajiwa. Da ya je wurin Muhammad Gali sai ya ce da Allah ina so ka bani wani wuri inda zan sato wata yarinya in ɓoye ta domin in nemi kuɗin fansa. Da farko dai Muhammad Gali da ya ji ya kore shi, bai kula shi ba. Ya jajje wurin shi ya kai wajen sau biyu ko sau uku yana neman cewa da Allah ya taimaka mishi ya ba shi wuri inda zai kamo ita wannan yarinya. Kuma lokacin da shi Muhammad Gali ya kawo rahoto, 'yan sanda sun yi ƙoƙari suka kamo shi. Kuma a bayanin da muka samu shine Nasibi yana ƙoƙari zai aure ne. Kuma dalilin da yasa yake so ya saci ita wannan yarinya 'yar uwarsa Zainab Aliyu 'yar shekara 3, saboda babanta ɗan uwan shi ne kuma yana da ɗan abin hannunsa.
Yana so idan ya saci wannan yarinya ya karɓi kuɗin fansa domin ya shagalin bikinsa. Shine dalilin da ya sa ya sami shi Muhammad Gali domin ya bashi wurin da in ya sato yarinyar nan zai ɓoye ta. To gashi dama an ce a rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ya sunanka?
Nasibi Ilyasu.
Nasibi Ilyasu. Shekara ka nawa?
22.
22. Kana zama a ina ne?
A nan garin namu.
Ina?
A nan garin namu.
Kai asalin ina ne garin naku? Asalin garin ku Gwarai. A ina Gwarai take?
Kaita ne.
Kaita. To me ya faru?
Yayin da ya ce haka nan, duka misali duka bayanin zan ɗauka koko dai. Yau to yayin da muka haɗu da Gali, bai san ni ba, ban san shi ba. Kana ji ranka ya daɗe? Ya yi yunƙurin hakan ne saboda akwai kuɗin da nake bin ne na je ya bani. To ma Allah na je ya bani kuɗi ne wuri na bai bani ba. Na waya tawa da ya ansa ya saida. Da na ce ya bani kuɗin na ranar Talata ne kamar yadda ka ce ɗin. To sai bai bani ba, sai ce min in komo ranar Alhamis in ansa kuɗi. Sai bai bani kuɗi ba. Kuma mutanen garin su sun ga cewar ina neman shi da daddare, ban same shi ba. Sai ya ce min in dawo ranar Alhamis in dawo in same shi. Ranar Alhamis na zo da safe bai bani ba. Ya ce min dan Allah in yi haƙuri, bai da kuɗi yanzu, amma in bari ranar Asabar.
Ka je wurin Muhammad ka ce masa ya baka wuri? Kar ka ɓata mana lokaci ne. Kawai go straight to the point.
To na je wurin Muhammad.
Eh, sai ka ce masa me?
Sai na ce mai ɗin ya bani wuri. Sai ya ce min yau eh, ya ce mini baya da wuri. Sai na ce mai to shikenan. Sai ya ce amma in je in dawo da daddare, ba mamaki kila ko ya samu ranar Talata ɗin. Yauwa. To kamun daren yayi, dama ka san ni ban aikata ba ko a rubuce. Yauwa. To kuma sai Allah ya wanke zuciya da na ce kai ni ma fa ina ma faɗa hanyar da zan bi in samu damar da zan yi abubuwan da ke gaba.
Amma shin ka ce masa kuɗin biki ne kake so in ka ɓoye yarinyar nan? Ita yarinyar ya kuke da ita?
Kawai dai shi wannan ra'ayin shi dai ne.
Ya kuke da yarinyar? Ita Zainab ɗin.
Eh to ni ban dai san yadda dan babanta dai dan uwana ne, amma ni ban san dangantaka yadda take ba.
A ina take ita yarinyar?
A nan garin namu take.
Shekarar ta nawa?
Wallahi ban san shekarar ta ba. Amma dai nan an sanya uku.
Eh, karama ce?
Eh, karama ce.
To shi yana da 'yan kuɗi ne?
Eh, yana da kuɗi. Yana da 'yan kuɗi kamar yadda kace.
Nawa za ka nema inda ka samu ka saci yarinyar?
Ni na ce mai ni dama 20,000 na ce mai kawai kuma zan
A'a, 20,000 a shagalin biki? Haba, kakare na mamu wayo mana.
Kaga wanda ya abun gana na
Dama nawa kake so inda ka samu ka ɗauki yarinyar?
20,000 ka Alhaji Shamsu shi abun gana. Tambaye shi kaji.
Da Allah tambaya, ka ce wai baka san wancan mutum ba, in mutum da baka sani ba ya aka yi alaƙa waya ta haɗa?
Ban misali na san shi amma ban san inda yake ba nake ma ni. I'm sorry, a gafarce ni.
Kana so yanzu da ya baka dama inda za ka ɓoye yarinyar nan?
Abokina ne, amma ban san inda yake ba. Kamin ya bani dama kuma ranka da sai Allah ya wanke raina kuma nace na.
A haka dai kama ka, saboda ai ba sau ɗaya ka je wurin shi ba.
To, ai ranka
Ya ce ka jajje akan ya baka wuri inda za ka ɓoye yarinyar.
Ranka da yayin da hakan da Kowa yana neman kare kanshi.
Kuma tsaya tukunna. Wait, wait, ina zuwa.
Shi yana neman-
Ba kai ka kawo kanka wurin 'yan sanda ba ko ka je wurin iyayenta. Shi ya yi ƙararka a gaban 'yan sanda cewa kana plan, kana so ka saci yarinya.
Ba ƙara ta yi ba.
Yauwa.
Na zo ne ina bin shi bashi a shi kuɗi, shine da ya ga bai da kuɗin sai ya ce man ga haban da zan yi.
Ka kai kanka wurin 'yan sanda?
Ban kai ba.
Ka je ka faɗa wa babanka ko babanka a gida ko baban yarinyar cewa da na shirya zan ɗauki wancan amma na bari?
Ai ba sani ba kuma kama san dama na ce na Allah ya wanke ni na kuma
To. A'a, bai wanke ka ba, saboda ka je ba sau ɗaya ba. Inda sau ɗaya ka je ka fasa.
Allah ya wanke ka, ka koma ka ce mashi kai Allah ya wanke ni na fasa.
Na gaya mai kaga Allah Shamsu shi abin gana.
Cewa yayi ka je wurin shi ya fi sau uku akan sai ya baka wurin da zaka ajiye yarinyar nan.
Idan ka da shi kan shi.
To mun gode, mun gode.
To, na gode.